Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. Annabin rahama, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, yana faɗakar da al'ummansa cewa ku ribanci abubuwa biyar kafin zuwan abubuwa biyar. Domin labudda, babu makawa ga kowane halitta yana da daman abubuwa biyar, kuma yana da hasaran abubuwa guda biyar. Sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Igtanimil hayat," ka ribanci rayuwan da kake da shi, abinda Allah ya ɗiba maka da abinda Allah ya ɗiba maki na adadin ajalin da mutum zai yi a rayuwarsa, domin kowane mai rayuwa, kowane rayayye matacce ne. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ka ribanci shekarun da Allah ya ɗiban maka na rayuwa, 80 ne, 100 ne, 60 ne, 70 ne, ko yaya ne ne dai naka rabon na rayuwa, yi ƙoƙari ka ribanci wannan rayuwa da ayyukan alkhairi kafin rayuwan ya kubce maka. Labuddan, babu makawa ga kowane rayayye wata rana zai zama matacce. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ribanci lafiyanka kafin cuta ya same ka. A lafiya daga Allah ne, kishiyansa cuta daga Allah ne. Kuma waɗannan duka Allah ta'ala ya aje shi tsakanin bayinsa. To lokacin da kake da lafiya, Annabi yana cewa ka ribanci lafiyan nan da yin ayyukan kirki, da bauta wa Allah, da kiyaye haddin Allah, da taimakon kanka, da taimakon zumunta da sauran 'yan uwa, kafin lokacin da za ka kwana baka da lafiya. Domin duk wadda ka gan shi mai lafiya yau ko majinyaci a yau, jiya ya yi lafiya. Wanda ka gan shi mai lafiya yau, gobe majinyaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mu ribanci lafiyar mu kafin rashin lafiya ya zo mana. Na biyu. Sannan na uku, Annabi yana cewa ka ribanci wadatanka kafin talauci ya zo maka. Kowane mai wadata yana da lokacin da abin da mutum ya mallaka ɗin nan wata rana zai zama babu shi, ko ya zama na wadda ya bashi Allah ya karɓa, ko ya zama na shi a karɓe shi akan a bar abin, ya zama na dai bayi da abin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ka ribanci daman abin da ka samu, shine wadatanka, ta wurin aiki mai kyau, ba Allah haƙƙinsa, ba maƙwabtaka haƙƙinsa, taimakon addini, iyalanka ka taimaka musu, da wadda Allah duka ya ce a taimaka, kafin lokacin da za a wayi gari daman ko samayyan da kake da shi babu. Wannan yana tafe kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan na huɗu, Annabi yana cewa ka ribanci ƙuruciyanka kafin tsufa ya zo maka, domin duk wanda ka gan shi tsoho ne yau, jiya ya yi ƙuruciya. Domin a ƙuruciya ana da dama da ake da shi, sa'ilin da idan tsufa ya zo wa mutum ba zai iya yin abin da zai iya yi a ƙuruciya ba. Don haka ka yawaita yin ayyukan alkhairi cikin ƙuruciyanka, karanta Alƙur'ani, yin nafilfili, azuma irin na nafila da sauran ayyukan ibada, domin lokacin da girma ya zo maka ba za ka yin irin waɗannan ba. To waɗannan abin da kai a ƙuruciya sai ciyar da tsufanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na biyar, ka ribanci farag, wato daman da kake da shi, matanka ɗaya ko ma baka da shi, ko yaro ɗaya ko baka da shi. A'a, ka ribanci daman da kake da shi na wofinta, baka da wani damuwa a kanka, kafin lokacin da zaka waye gari hidiman wannan da ɗawainiyan wannan da hidima a can ya dabaibaye ka, kana son ka yi amma ga lalurai sun tsare ka. Waɗannan abubuwa guda biyar ɗan adam yana da su, kuma tabbas ba madawwama ba ne a gare shi. Annabi ya tabbatar da ya same su kuma za su sance. Kada ka yi nadama lokacin da kowannensu ya gudu. Yi ƙoƙari ka kauce ma nadama ta amsa kira da tunatarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ribanci kowane irin dama da kake da shi yanzu kafin lokacin da daman zai wuce maka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.